Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'Yar Zaman Wanka wanda Maman Afra ta wallafa. Fita suka yi suna tafiya kamar marasa lafiya. Da ƙyar Abdallah ya iya buɗe ƙofar motarsa ya shiga. Matar ma da kanta ta buɗe suka shiga da 'yar, saɓanin kullum da Abdallah ne ke buɗe musu shiga sannan ya rufe ya koma nasa. To Abdallah, na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Ranar Friday ne suna, cewar Imran da ke riƙe da murfin ƙofar. Shiru Abdallah yayi bai ce komai ba. Sojojo, kai sojojo, cewar Inna da ta fito daga cikin gidan riƙe da ledar biba. Imrana, tsayar da su, sun yi mantuwa, cewar Inna tana ƙarasowa. Ga kayan ku kun manta. Abdullah ya ce, ki mayar da su, kayan babies ne muka kawo. To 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 to, Allah ya amfana, madalla kaji, Allah ya sa a daɗe ana yi sai kun zo suna. Ta faɗa tana juyawa ta koma cikin gida. A wurin Inna ta bar su ta dawo gida riƙe da ledar, tana shigowa ta ajiye ledar ta nufi kujerar da Abdullah ya zauna, ta danna da hannunta, ta ƙara taɓa inda matarsa ma ta zauna, ta taɓe baki ta ce, Halima, kin ga abin da nake faɗa miki ko? Da kin ce mutanen nan su zauna a ƙasa, don wallahi baki je da kujerar nan ta faɗa ba, gaba ɗaya ta lautse, dan je na yi har katako da ƙarfen ciki yana taɓowa, musamman wacce sojojo ya zauna. Daidai ma kenan an yi ba bashi tunda sun kawo kaya masu tsadar gaske. Ta faɗa tana taɓe baki, ta zauna a ƙasa, ta shiga fito da kayan jariran. Kaya ne masu kyau da tsada har da turmin atamfa. Kai kai kai, tabɗijan. Ashe dai sojojo an iya abin arziki, to Allah ya amfana. Har lokacin Sadiya bata ce mata komai ba, dan ita yanzu abin na Inna ya fara ɗaure mata kai sosai, ta gaji da wannan zaman wankan gabaki ɗaya. Yo ko ki yi magana ko ki ƙyale ni duk ɗaya, dan kin ga wannan kayan da suka lodo miki kamar bashi yake, dan kin ga matarsa ma tsohon ciki gare ta, dole idan ta haihu ke ma ki yi mata. A daidai nan ne Imran da ransa ke ɓace shigo da sallama ciki ciki. Amsa masa Sadiya ta yi, Imrana, kaga abin arzikin da sojojo ya kawo maka ko? Kai ma dai Imrana wallahi da karambani kake. Banda karambanin akuya mai sa ta leƙa ɗakin kura, ina kai ina wannan mutumin himale guda da shi. Yanzu a ce ka rasa aboki sai wannan rugujejen abu kamar himalin kaya, ina abokinka Abida ne, ta ranar da ya kawo mu shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Amma wannan sojojin da kuka jeru sai na ganka abu ɗan ɗul kamar ruwan aski. Banza ya yi mata ya shige bedroom don daga Inna har Sadiyan ma haushinsu yake ji. Aniyar ka tabi ka Imrana, in 'ya'yan naka kake yi wa bakin ciki don an kawo musu kaya. Wato so ka yi kuɗi ya bayar ka yi wub da su ko? Gashi ma har yau babu sadakin gado babu dalilinsa. Yo kana nufin haka zaka bar 'yar mutane da ta haifa maka 'ya'ya har guda biyu amma har yau babu ragon suna, ga lokaci na tafiya? Sai dai ka kawo wani ɗan nama a 'yar baƙar leda wai na mejego ne. Yo wani irin mejego? Kawai a kawo turka-turkar raguna. Ato, mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba, dan ba da ni ba gaɗa a kabari in ji ‘yan magana. Babu wanda ya ce mata ƙala, shi ya shige ɗaki ya kwanta, yana jiyo Inna yana kuma tunanin abin da zai yi mata. Oni Asharafa, sai ka ci an aiki bawa garinsu, daga cewa za ta je gidan su ƙawarta ta dawo, amma har yanzu ba ta dawo ba. Sadiya ta ce, me za ta yi miki idan ta dawo ɗin Inna? Haba Halima, har na rasa abin da za ta yi min kuwa, to yunwa nake ji. To ki zubo abinci mana. A'a, ni ba shinkafa zan ci ba. So nake ta dawo ta dafa min indomomi. Taliyar yara akwai daɗi wallahi. Kalanta kawai Sadiya ta yi bata ce komai ba. Da daddare tunda ya kwanta yake juyi a katifar. Ji yake yi kamar ya je yayo waje da Inna daga ɗakin nan ya kulle, dan gaba ɗaya yau baya jin jikinsa daidai. Zaune yake ya zabga uban tagumi, cikinsa sai murɗa masa take yi. Haka ya dafe cikin yana salatin Annabi. Ya daɗe a haka zuwa can ya tashi leƙa bedroom ɗin, fitilar a kashe yake, sai ɗakin babu duhu sosai da yake hasken farin wata ya ɗan shigo ta gefen labule. Baka jin ƙara ko motsin komai a ɗakin, dan yau Inna komai sharin ma ba ta yi. Hakan ya sanya ya ɗan fara lalube har ya ƙarasa wajen gadon. Tsayawa yana ta nazari, so yake ya gano wacece Inna wacece kuma Sadiya. Dan ya lura yanzu kowace tana iya ɗaukan bargo kowace ta rufa da shi. Haka zalika suna iya canja gurin kwanciya, saɓanin da kowace na kwanciya a gefen da take kwanciya ne. Kan gadon ya hau ya zauna a tsakanin su ɗare-ɗare. So yake ya gane matarsa, kunne ya kai ya kara a saitin ɓangaren don ya tantance na Sadiya. Dan gaba ɗaya kowace ta rufe har kanta.
Kunne ya kara jikin bargon Sadiya don ya tantance ita ɗin ce a ciki ko kuma Inna ce a ciki. Garin kara kunnen sai ya ɗan zame hannunsa ya bugi na Inna a cikin bargon, ashe dai Inna ce a ciki. Wani uban juyi da Inna ta yi tare da miƙa shi ya sanya Imrana tsorata don ya ɗauka zaune za ta tashi. Idan kuwa ta gan shi a kan gadon nan a tsakiyar su, tabbas za a kwashi daro. Da sauri yayi wata shala sai gashi a gefen gadon wurin inda akwatuna suke. Durƙusawa yayi yana kiran sunayen Allah. Jin shiru babu motsinta sai ya ɗago kai a hankali ganin ta ci gaba da barcinta. Sai ya lallaba ya fito daga ɗakin da rarrafe don baya so ma ya tashi tsaye ta jin motsinsa a samu matsala. Haka ya dawo falon wani haushi da takaici na damunsa. Fitilar falon ya kunna ya fita domin zuwa kicin. Haka ya dawo falon wani haushi da takaici na damunsa. Ga cikinsa na masa ciwo har lokacin. Fitilar falon ya kunna ya fita domin zuwa kicin. Yana nufar kicin ɗin ya ɗauko jarkan ya jiƙa ya sha don ya rage ciwon da ke damunsa. Haka ya dawo ya kwanta yana jin ɓacin rai. Ya so ya shirya wa Inna wani abin a cikin daren nan, amma rashin nutsuwa da kuzari ba za su bar shi ba. Haka ya haƙura ya kwanta yana cewa idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗu ne. Washe gari ma kamar kullum, yau ma haka Inna ta haɗa ruwa, sai dai cikin ikon Allah har ta wanke Hassan ta gama amma bai sauya ba. Haka ta shirya su tsab abinsu. Da yamma suna zaune a falo, Ashraf, Sadiya da kuma Inna, Imran ya fita bayana. Sallama ake yi, Ashraf ta amsa ta leƙa sai ta gashi Abid ne. Ta ce, "Ya Abid, ina wuni?" Ya ce, "Lafiya lau Ashraf, ya mama, ina Hajiya Inna?" "Mama tana gida, Inna kuma tana ciki idan neman ta kake yi. Kamar kuwa kin sani saboda ita na zo. Ki ce tana nan ana shan zaman wanka." "Eh," cewar Ashraf tana yar dariya. Tare suka shigo ciki, Inna na ganin Abid ta fara murna da cewa, "Lale da Abida, sannu da zuwa." Shi ma dariyar yayi ya zauna yana gaishe da Inna, suka gaisa da Sadiya, ya tambayi kwanan yara, nan aka bashi amsa da lafiya kalau. Ya ce, "Wallahi abubuwa ne suka ɗan sha kaina, ban samu na dawo na ga yaran ba." Sadiya ta ɗan murmusa ta ce, "To wane gani kuma kai da muka dawo da kai daga asibiti tare da su?" Inna ce ta yi caraf ta ce, "Haba Sadiya, ke me yasa kike haka ne wai? Ai idan kika ji an ce za a ga mutum ba wai gani da ido ake nufi ba. Baki ga 'yan siyasa ba ko masu kuɗi idan 'yan maula suka je wurin su sai su ce zan ganka zuwa gobe? To ai suna nufin za su sallama mutum da wani abun, shine Hausar." Inna ta ƙara shefaɗa tana kallon Sadiya, Sadiya kuwa da Ashraf kunya ce ta rufe su, ai haka kamar roƙo ne. Wani yatsa na fuska Sadiya ta yi take yi wa Inna kallon me yasa kike haka ne? Ta ce, "Kai, ka je ni da mata, yau sai ka ce wani wanda ya yi saɓo? Kawai dan yarinta ta sa kun kasa gane inda maganar Abida ta dosa, na warware muku zare da abawa, sai ki rinka zare min ido kamar dai ke ce uwata mai daddawa." Abid yana dariyar maganganun Inna sosai, ya so dawowa amma abubuwa suka yi masa yawa. Amma da tuni ya dawo ko dan ya ci dariya, ya ce, "Rabu da ita Inna, ai gaskiya kika faɗa, kuma ni ma dama irin ganin da na zo yi musu kenan." Sannan kuma yana so ya ga irin zaman da ke tsakaninta da abokin nasa Imran. Dan Imran ɗin ya ƙi bashi labarin komai, kuma ya san tabbas akwai wata a ƙasa, dan babu yanda za a yi a zauna lafiya tsakanin Inna da Imran. Ya ce, "Ga wannan Inna naki ne, wannan kuma na jarirai ne." Ya faɗa yana miƙa mata manyan ledoji guda biyu, ɗaya kayan jarirai ne da les mai shegen kyau na Sadiya, sai kuma ɗayar atamfa ce da gora cikin farar leda. Ayyiriri tabɗi jan yau ake yin ta, ai shi yasa jiya nake tambayar ka a wajen Imrana. Na gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗa maka. Wallahi Abida ka fiye min Imrana sau dubu. Kaga Imrana ko goron Murtala bai taɓa sayowa ya kawo min ba. Balantana turmin zani. Cewar Inna tana sakin guda tana ɗaɗɗaga atamfar. La, babu komai Inna. In ba a kyautata wa tsofaffi ba to wa za a yi wa? Ta ce, "Kai dai da ka san hakan kenan, amma Imrana mai ya sani, yaron nan banda kafafa da nuna shi mai gida ne babu abin da ya iya." Ya ce, "To ki yi haƙuri Inna." Ta ce, "To ya zan yi, bari ma na baka labarinsa, amma sai na fara baka daga farkon ranar da na kwana ban yi bacci ba." "Baki yi bacci ba fa Inna, garin yaya?" Ta ce, "Wallahi fa Abida, haka kawai ban ji ba ban gani ba, ina ranar da ka kawo mu daga asibiti har nake baka labarin abokin Imrana wanda ke wasarere da jikinsa." Ya ce, "Kware kuwa Inna, na tuna." Ta ce, "To wallahi a ranar nan ni na san irin kwanan da na yi a gidan nan." Ta faɗa tana share ƙwalla. Ya ce, "Subhanallahi Inna, ba dai a waje kika kwana ba duk sanyin nan?" Ta ce, "Haba Abida, ana ga yaƙi kana ga ƙura, yo ba gwara a saka ni a randa ba in kwana da irin kwanan da na yi a ranan nan? Kai ni dai sai na jima ina ma ban taho zaman wankan nan ba. Ni da na kwana a tsakanin katako, sama katako, ƙasa katako."
Ya ce, katako kuma inna? Yau a ƙarƙashin gado fa na kwana. Bayan nan nawa da gado ya matse yadda ka san an yi wa mota lodin shanu haka nake ji wallahi. Wallahi ba dan na shafa man zafi ba da Allah kaɗai ya san me zai faru. Ta faɗa tana ɓantarar goron da ta ɗauka daga cikin wanda aka kawo mata ta kulle a ledar. Ya ce, garin yaya kuma inna? Dan ba ta son faɗan gaskiyar dalilin da ya sanya ta kwana a ƙasan gado. Har yau bata daina jin tsoron aljanin nan ba, kuma har yau tana ganin kamar dai yana kallon ta a gidan nan. Ta ce, sanyin garin nan ne ya sa na kwana a ƙasan gado. Ta faɗa tana ƙara gutsurar goro, fuskar ta ɗauke da damuwa. Sanyi fa inna, lallai sanyi bai kyauta miki ba. Ya faɗa yana dariya dan ya fuskanci bata faɗi gaskiyar abin da ya saka ta kwana a ƙasan gado ba. Dan daga yadda ta faɗa ɗin ya san ta faɗa ne kawai. Ga kuma yadda take bada labarin ma kaɗai abin dariya ne. Ta ce, sanyi mana, ai ba shi ne abin da na fuskanta ba kaɗai, ka san Hassan ya zo da baiwa a jikinsa, wato haka kawai sai yaro ya rinƙa saɓa ya bar ainihin halittarsa ya koma ta maciji. Maciji inna? Ya faɗa yana son tabbatarwa don ya san dai Imrana ya ce fatar bayan yaron ta maciji ce. Maciji mana, ai washe gari da haihuwarsa ya koma maciji da kan mutum. Amma saboda rashin imani irin na Imrana haka ya garkame ni da maciji a nan ɗakin tun ina neman ɗauki har na gaji, ya sanya na rinka karanta alif an baki wauzal. Kai daga ƙarshe ma sai ga Azama a saman durowa, na hau can sama ina ta reto, dariya kawai yake yi da jin labarin. Ya san dama tabbas a rina wai an saci zanin mahaukaciya, dan ba za a ƙarke kalau ba tsakanin Inna da Imran saboda ba sa jituwa. Lallai Inna kin yi ƙoƙari. Ya faɗa har lokacin ya kasa tsaye da dariyarsa. Ashraf ma sai taya shi take yi duk da Sadiya ta bata labari. Amma sai ta ji kamar yanzu ne ake farkon jin labarin. Kai Abida, baka cin ribar zance wallahi. Ka tsaya ka ji yadda ta kaya mana tsakanin ni da Imrana, ai bai ci bilis ba. Mutumin ka na sanya Sadiya ta kwala masa kira lokacin ya sha dariyarsa ya more. A raina na ce bakin dariya shine na kuka wallahi. Ai yana shiga ɗakin na shammace shi, na janyo Halima muka fito, na banke shi a cikin ɗakin. Kira yake, inna ki buɗe ni dan Allah. Ai kuwa na yi kunnen uwar shegu. Na ce sai na rama, sai da na bari ya horu sosai a ɗakin sannan na buɗe shi. Ka sanya na ga Imrana? Ta faɗa tana dariya, su ma dariyar suke yi har da Sadiya da ta kasa riƙe ta ta dariyar. Hakan ya sanya Imrana ya shigo yana ta sallama ba su ji ba, da yake ba wani ɗaga murya yayi ba, dama kuma jikinsa ya bashi ana cin namansa ne a gidan, tunda ya ga motar Abid a waje, ya san Inna tana nan tana ba da labarinsa. Yana laɓe a jikin bango yanda ka san ƙadangare ya rakuɓe waje ɗaya, sai makyarkyata yake yi. Inna ta ci gaba da faɗin yana laɓe a jikin bango yanda ka san ƙadangare ya rakuɓe a waje ɗaya, sai makyarkyata yake yi. Ai gaba ɗaya suka ɗauki dariya har da Inna. A daidai nan Imrana ya shigo falon, sai haɗe rai yake yi kamar zai musu doka. Duk suka daina dariyar, sai Abid da ke ƙoƙarin danne dariyarsa amma ta ki tsayawa, har ruwa idanunsa ke kawowa saboda tsabar dariya. Sosai yake hango yanda abokin nasa yayi a rakuɓe a ɗakin ga kuma maciji a gefe. Tsab Inna ta iya ba da labarin yadda mai sauraro zai ji kamar a gabansa ake yi. Abokina ka dawo, ka ganni kamar an jefo ni daga sama ko? Ban maka waya ba, cewar Abid yana goge kwallar idonsa da dariya ta sa ta taru. Wani mugun kallo Imran ya yi masa wanda ya sanya wata dariya ta ƙwace wa Abid. Ai kuwa ya saki kayarsa don ya kasa riƙe ta. Ai abin akwai abin dariya Abida, dan ma ba a gabanka aka yi ba, Inna ta faɗa tana dariyar, dan ganin Imran ma sai ta sake ƙara ƙarfafa dariyarta don ta kular da shi, tunda shi dai bai san abin arziki ba. Yoda kana siyo min ɗan goro da turmin zani, ai da na ɗan rangwanta maka, ka san zuciya tana son a kyautata mata, cewar Inna a zuciyarta, a fili kuma sai ta ce, kalla abin arzikin da abokinka ya kawo min, wancan na gaban Ashrafa kuma na 'ya'yanka ne da matarka. Ta faɗa tana kallon Imran da ke ƙoƙarin ajiye ledojin da ya shigo da su. An gode kawai ya ce tare da juyawa zai fita, amma kuwa yau an tabbatar da mugun halinka Imran. A ce a kawo wannan uban kayan kuɗin amma ka yi godiya 'yar mitsitsiya, ina laifin ma ka ce an gode madalla, Allah ya amfana, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Sannan ka ƙara da cewa kai amma kayan nan sun yi kyau sosai, har da inna ma aka kawo wa, to madalla, amma dan baƙin ciki kake min kuma da baƙin halinka Imrana shine kace wai an gode a taƙaice. Haba inna, ai tsakanin babu godiya, cewar Abid a fili yana ƙara maƙe dariyarsa, a zuciyarsa kuma ya ce, na tabbatar Imran ya ji inna ta ba da labarin, amma babu yanda ya iya da ita ne, kuma gashi magana take faɗa masa akan ƙin doguwar godiya, kuma ba yanda zai yi da ita, lallai inna ita ce maganin Imran. Ka ji ɗan arziki irin albarka. Imran ne ya katse wa inna maganar ta yana kallon Abid tare da ficewa cikin ɓacin rai ya ce, idan ka gama neman maganar ka same ni a waje. To, ina zuwa, cewar Abid yana bin bayan Imran ɗin da kallo, dariya na cin sa. Inna ta ce, kai rabu da shi.
Yana ta kuncin rai ne, da ka yi zaman ka a nan mu sha hira in faɗa maka abin da ma ban faɗa maka ba. Ya ce to inna. Ashraf miƙa masa yaran ya gansu, Sadiya ta faɗa cikin sanyin murya. Dan yadda ta ga Imran na hararta da ya shigo, hakan ya sanya ta gane bata kyauta ba da aka zauna da ita ana ba da labarinsa suna dariya. Abid ya ce la ta bar su ma wallahi tunda bacci suke yi kara tashe su. Ai ni nan tunda gidan zuwa na ne na gansu wata rana. Kana ji ko Abida, jiya kurman abokin nan naka ya kawo abokinsa Sojojo. Inna, menene kuma Sojojo? Koko suna ne? Tace ina kai ka baka cin ribar zance Abida. Yace to ina jinki inna. Ina ta ƙara gyara zama ta ce, ina faɗa maka sojojo ne dan bana kira shi soja ba saboda ragwantarsa. Ragwanta kuma inna? Imana, ina ta faɗa tana kwashe dukkan yanda aka yi da Abdallah da ya zo barka da matarsa. Inna, haka aka yi ashe haɗe su kika yi, kai abokina babu dama, ya faɗa yana dariya. Ta ce kai dai bari, yaushe ma Imranan ranar nan fa su ma yayi, saboda Hassan ya sauya ya zama maciji a jikinsa. Ta faɗa tana dariya. Haka suka sha dariyarsu har cikin Abid yana kullewa, dan ya ma manta Imran na jiransa a waje. Sai can ya tuna ya yi masa sallama ya sanya hannu a aljihu ya ɗauko 1000 ya miƙa wa inna. Hannu ta sanya ta karɓa tana washe baki. Sadiya kuwa cikin jin nauyin Abid ta ce haba Abid, ai da ka bar shi hidimar ta yi yawa. Ya ce babu komai wallahi. Ina ta ce rabu da ita kawai in ban da bakin ciki menene wata 1000 dan ya bani kyauta zaki wani hakikance kina cewa wai hidima ta yi yawa. Ai dama kowa ya san yayi hidima, musamman da ya fi mijinki wanda bai sanya siya zuciyar mutane da kyautatawa ba sai bakin hali da na zuciya falaransa. Ta faɗa tana sanya dubunta a cikin AirPods ɗinta. Dariya Abid ya yi jin abin da Inna ta ce, shi fa wallahi da a ce za a bar shi da Inna da ya huta da shiga damuwa ko ɓacin rai, saboda ita bakinta baya shiru kuma ba ta gajiya da abin dariya, duk da ita ma tana yin komai don raha ne. Ya ce to Inna sai bayan kwana 2. Ta ce kwana 2 fa kace, sai ka ce an maka baki, yanzu sai ka yi kwana 2 baka zo mun gaisa ba? Ai baka ji daɗin da na ji ba da ka bani bugun Abujar nan. Ya ce to inna idan na samu dama da lokaci zan ke leƙowa. Ta ce to na gode sosai. Ta faɗa lokacin da ta fito har ƙofar falon Abid ya sanya takalminsa ya fita. Ta ce oh ɗan nan da kirki yake Sa'adiya. Ya fi mijinki Imrana sau miliyan wallahi, cewar inna lokacin ta zauna akan kujera tana ƙara ganin atamfarta. Sadiya cikin lallabawa don ta san inna hukuma ce sai da lallashi ta ce inna don Allah kike iya bakinki idan abokanan Imrana sun zo. Kin ga ko a fuska ya nuna baya so kina shiga shirgin su. Ikon Allah, lallai Halima wuyanki ya fara isa yanka. Saura kuma a gwada wuka a tabbatar yanzu sabibi da Allah ne kike faɗa wannan maganar. To ni in ban da gaisawa da muke yi a ɗan taɓa hira, ina ni ina su, ni fa kawai dan na ɗauke su ɗaya ne da ku tamkar jikokina, idan ba haka ba me zai haɗa ni da su? Idan kuma baƙin cikin ɗan abin da zan ke samu kike yi, to duk da babu wanda ya taɓa bani wani abin arziki idan ba Abida ba, sai ki ta yi. Ashraf ta ce, Abid dai inna, ta ce ke ki kiyaye ni in ma Abu zan kira shi babu ruwanki, ki yi haƙuri inna cewar Sadiya, da haƙurin ta mutu sadakar nawa kika bani, Allah ya baki haƙuri, haƙuri kaya ne na ɗagan mu ki ɗauka. Bayan fitar Abid, inna ta ce ta gaji da zaman cikin gidan, fita za ta yi ta zagaya don ƙafafunta ciwo suke mata, gidan Hajiya Amina za ta je. Ta saka ɗan madinanta ta kama hanya ta fita, har Sadiya ta bata kuɗi akan ta hau ɗan sahu amma ta ƙi karɓa, wai ita ta fi son tafiya a ƙasa saboda kalle-kalle. Mi sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.